Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 83 na marubuciya Bili Esfari wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ai kafin ta karasa ta ƙwace sandar jin za ta ballo musu ruwa, sannan ta ce, ya isa haka, sai ke ki zauna, zan ga tsiyar da za yi miki. Kuma wallahi kika sake kika buɗe baki akan wata magana da ta shafe mu sai na tsine miki. Je ki, ni ba zan iya zama ba, dan Allah bai ni da matacciyar zuciya da zan zauna sai wani ya bani ba. Ashe nan mu ai ina ga duk tafiyar ɗaya ce. Dama dama wannan shi da ba roƙa zaki je ki ba, taimaka miki ne zaya a cikin gidanki a matsayinki na uwa ko matar dan uwansu wanda su ne dolan mu. Dalla ta fita, ni dai na faɗa miki kin ga tafiyata. Ya ficewarta tana ta masifa har ta kusa fita ta dawo ta nufi ɗakin da Babba Ali ke jinya. Tana kaiwa bakin ƙofar kafin ta daga labulen ya jefo wata sanda da ke gefensa ta bige ta a kori. Yana faɗin, wani mai ɗebabban albarkan ne a bakin ƙofar ɗakin nan, tsinannen yara, ƴaƴan matsiyata magulmata da ba sa jin magana, ba su yi gadon komai ba a wajen iyayensu sai munafunci. Muryar Innar Rukayya jiyo tana faɗin, kai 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 Aliyu, masifar taka a kaina za ta sauka? Ni ka jefa da wannan katuwar sandan? Yi salon ni ma ka kai ni ka baro dukan mu mu zauna. To wallahi kaga inda ne na fasa shigowa, wannan muguwar sanda da kake so ka karya min kafa da ita. To na fasa shigowa, sai an jima idan na dawo. Haba Rukayya, ai ban san ke bace, na zata shashashin yaran nan ne masu kaiwa da komowa suna leƙe na. Ya haƙuri ki shigo mana mu yi magana. Allah da sai in yi tafiya ta abu na wannan ai mugunta ce, ta faɗa tare da ɗaga labulan ta tura kanta ciki. Ai kafin ta ƙarasa shiga ta saurin dawowa baya sanadiyar wani irin wari da ya bugi hancinta, tana faɗin, na shiga uku ne Rukayya, Ali me zan ji haka? Kar da ka ce bayan gida ne ka ya zaune yake wannan ɗoyin haka. Haba ke ko ya za a yi na yi bayan gida bayan ina motsawa da kaina? Ga yaron nan Yusuf, kin san ba zai bar ni cikin kazanta ba. To ni kan na rantse maka da Allah ba zan iya minti ɗaya a ɗakin nan ba saboda warin da kake yi. Yanzu ma Allah ya gani ka cuce ni da ka sa ni shigo ciki bayan ka san akwai irin wannan azababban warin a ciki. Wai to ni dai zan je waje na buɗo abin da za mu ci, tunda yanzu baka da mamora, ka koma ci ma zaune ko in ce ci ma kwanci. Ikon Allah, yanzu da bakin kike faɗa haka bayan kin san irin wahalar da nake yi da ku lokacin da ina da lafiya. Yanzu kuma ai muke wahala da kai tunda baka da lafiya. Ka ji ka da wani irin zance. Ina ai gaskiya na faɗa ba karya ba, za ka wani yaɓo min gori. Yanzu shekarar ka nawa haka zaune? Ai ina ga ko ban biya ka ba duka na kusa biyan ka wahalar da kai da mu. Ka ji min zancen banza da wofi. Ni kan tun wuri wallahi ka sauwake min in dai kafar nan taka ce take wannan warin, dan ba zan iya ci gaba da rayuwa da kai ba. Tana gama faɗar haka ta bar wajen ba tare da ta tsaya ta saurari abin da zai ce ba, duk da tana jiyo sautin kiran sunanta da yake yi, amma ta tafiyar ta. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana tsakanin Munira dai su Babba sun hana ta zuwa bara. Dan da suka gama tana neman ta tilasta mata, Babba Usman ya sa ta kwashe kayanta ta koma gidan Babba inda Nusaiba take, kuma tana samun kula daidai gwargwado. Dan har makarantar su Nusaiba ta Islamiyya da daddare take binta, kuma ba laifi tana fahimta. Duk da ta girmi Nusaiba, tana ba ta girmanta daidai gwargwado a matsayinta na matar wan mahaifinta, kuma ita ma tana jin daɗin zama da ita sosai. Gabaki ɗaya Munira ta canja daga Munira shekarun baya da bata san ciwon kanta bai zuwa kamilar Munira da ta san ciwon kanta yanzu. Duk wani taimakon aikin gida takan rikawa babu Nusaiba ba tare da ta jira an ce ta yi ba, kuma tana kula da kannanta su Rashida cikin so da ƙaunar juna. Hakan yasa su Babba suka yi tunanin sama mata mijin aure, duk da kuwa shekarunta sun ja sosai. Inda akwai wani abokin Babba Usman da ke gadi a can cikin birnin Kano a gidan wani alhaji, amma dan asalin nan ƙauyen su ne, yana da mata biyu da yara 14. Dan har ya aurar da wasu. Ya taba ganin Munira tun lokacin da daɗewa yawa Baffa Usman maganar yana so ya bashi aurenta. Amma saboda matsalar iyayenta da rawar kanta a lokacin, Baffa Usman ya bashi haƙuri saboda kada su samu matsala a abokantakar su sanadiyar aurenta. Na haka sai ya iske sa ya sake tuntuɓar sa akan maganar idan har yanzu yana da ra'ayinta.
Kuma cikin ikon Allah ya nuna masa shi bai damu da tsufanta ba, har yanzu yana santa in dai za a aura masa ita. Nan take su Babba suka ce su ma sun amince ya je ya ganta su yi magana. Yana zuwa kuwa Munira ta amince masa. Ba ɓata lokaci, dan dama abin da ta rage tana jira ne Allah bai kawo mata ba sai yanzu. Iya darasin duniya da ya zuwa yanzu ta ɗauke shi, na haka babu abin da take buƙata yanzu ba samun abokin zaman da za ta karasa sauran rayuwarta ba. Duk da yanayin da Baffa Ali yake ciki, hakan bai hana su ba shi hakinsa ba na zaman sa mahaifi gare ta. Duk da kuwa babu abin da zai iya aikatawa a lokacin, saboda yanzu ciwon kafar har ya kai ya fara shafuwar lafiyar jikinsa. Ya rame sosai tamkar ba shi ba. Babu yanda ya iya illa ya ba abin da suka zo masa da shi. Dan kowa ya ce ya ki amincewa, to fa ba shi da ƙarfin da zai iya dakatar da su. Inna Rukayya kuwa ta masifa, ta yi jidalin har ta gaji lokacin da zancen ya zo mata, wanda zuba idan da Baffa Ali yayi ya matuƙar taba mata zuciya har ta ɗauki fushi da shi ta daina kula shi. Dama can kuma ba wata kulawar take ba shi ba, tunda ta fahimci halin da yake ciki. A cewar ta ba za ta iya zaman shakar wannan warin kafar tasa da yake fama da ita ba. Yusuf kuwa kullum cikin aikin gini da yaɓe yake, yana tara kuɗaɗe don ya samu ya kai mahaifinsa asibiti. Hakan yasa baya samu ya wuna a gida sai dai yamma zuwa dare. Babba Ali ya ci zagin sa yana faɗin wai shi ma gudun sa yake yi, shi yasa baya zama gida da rana. Shi kuwa sai dai ya ce mishi yayi haƙuri. Wani lokacin kuma ya zauna ya ta kuka yana bashi haƙuri, amma tamkar yana zuga shi ne. Bayan sati 2 aka tsaye da zancen auren Munira tare da su Baffa da Yusuf da iyayen Baba Aminu mai gadi da suka zo nema mishi auren nan da wata mai zuwa insha Allah. Inda su Baffa suka koma faɗi tashin kayan aurenta ba tare da sun jira komai daga kowa ba. In ba Yusuf ba da ko da yaushe yake bibiyar yadda abun zai kasance a matsayinsa na babban ɗa da ya rage musu. Tsananin tausayinsa da Babba ke yi ya sa ya tambaye shi in yana son yarsa Rashida ya aura masa ita ko ya samu nutsuwa kan yanayin da yake ciki. Yusuf yana matuƙar son Rashida, amma da ya tuna matsalar mahaifiyarsa da mahaifinsa sai ya nuna wa Baffa cewa ba shi da halin yin auren yanzu. Asali ma bai da inda zai ajiye matar. Baffa ya murmushi ya da cewa in dai wannan ita ce matsalar ka, babu damuwa insha Allah. Allah ba zai hana mu yanda za a yi ba. Zan aura maka Rashida in dai kana son ta. Shekarunka na ta ya kamata a ce kai ma ka mallaki iyali. Za ka samu nutsuwa. Shiru Yusuf yayi yana jinjina halayya irin ta Babba, wacce a koda yaushe yake ƙoƙarin rama alkhairi akan cutar da aka yi mishi. Bayan da cutarwar da iyayensa suka yi mishi, amma gashi zai ɗauki yarsa ya bashi. Wannan wace irin kyakkyawar zuciya yake da ita da bata da riko, balle ƙoƙarin rama cuta da cutar da aka yi mata. Kuka ya fashe da shi tare da zayyane masa gaskiyar dalilinsa na kin auren. Babba ya ce ba komai, insha Allahu baya hango komai sai alkhairi a cikin shi. Na aka yi kwantar da hankalin shi. Babba Usman kuwa kafewa ya akan biyar ta ba, kuma bai amince da haɗin ba, saboda Inna Rukayya ya san Yusuf bai da wata matsala, dan kuwa halayyarsa irin ta Babba ce. Nufin shi babban su Nuruddin din. Amma abin dubawa a nan shine halin da za su jefa ita yarinyar. Saboda duba da kar a zuwa maimaita abin da ya faru a shekarun baya ga yarinyar mutane, abubuwa duk suka bi suka lalace. Inna Bilkisu ce ta ba shi haƙuri kuma ta nuna amincewarta, amma ya ce ba yanzu ba kamar yadda Babba ke buƙata, sai idan ta kammala karatunta na sakandare. Yanzu tana aji 4, zan sai daga baya Babba ya tunanin sa su makarantar, saboda yanda bokan gabaki ɗaya ta fice mishi a rai. Ba tan Babba ya so hakan ba, ya yarda tunda har ya samu ya amince. Bayan wata ɗaya su Babba aka fara shirye-shiryen auren Munira, don dama a satin farko na sabon watan ya kama. Duk abin da ya kamata uba ya wa yarsa sun yi wa Munira, kama daga kan kayan ɗaki har zuwa na aikin gida da sauransu. Munira kam ta yi kuka ba iyaka da nadamar biye wa iyayenta da ta tun tana cikin kuruciyarta ta kasa riƙe yan uwan mahaifinta da kyau. Sai gashi yanzu sun mata gatan da ba za ta taɓa mantawa ba. Baba Nusaiba da Inna Bilkisu ma sun tsaya mata sosai wajen gyara kanta, duk da tana nokewa, amma suka nuna mata ai shi aure ba ruwansa da tsufan mace. Matuƙar tana da rai da lafiya dole ta gyara kanta don samun nutsuwar mijinta. Inna Rukayya kuwa ko a jikinta, don ita barata bata saba fita ba, auren Munira bai dame ta ba.
Yusuf sai da ya da gaske sannan ta hakura da fita barar, shi ma sai da ya bata 3,000 tukunna. Gabaki ɗaya haukan tsufa ya ƙara taron mata a kai, da rashin arziki ta koma wata birkitacciyar tsohuwa, sai dai kawai Allah ya kyauta. Alhamdulillah, an yi auren Munira lafiya, an watse lafiya ba tare da wata hayaniya ba ko tashin hankali. A can cikin Kano inda Baba Aminu ke gadi cikin wata unguwa, ya kama mata hayar ɗaki ɗaya a wani gidan haya mai ɗakuna birjik, aka kai ta har zuwa lokacin da zai kammala mata nata ɗakin a can Bebeji inda matansa suke. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa a ɓangaren su Babba, wani lokacin farin ciki, wani kuma lokacin bakin ciki, musamman idan suka kalla da ɗan uwan nasu ke ciki, yanda rayuwa ke bashi wahala. Amma ya kasa fahimta, ga matar shi baki ɗaya ta guje shi, yanzu babu wata kulawar da yake samu daga wajenta, saboda yanda ta kara fanɗarewa a lokaci ɗaya, babu wanda ya isa a wajenta kuma babu mai mata magana ta ji sai abin da take so. Ta mai da bara a cikin halin rayuwarta tare da bata muhimmanci fiye da komai a rayuwarta. Duk iya ƙoƙarin su Babba na ganin sun dakatar da ita, hakan ya ci dira, dole suka hakura suka zuba mata idanuwa. Amma abin na matuƙar ci musu tuwo a ƙwarya. Ganin irin yanayin da Baffa Ali ke ciki na rashin samun cikakkiyar kulawa yadda ya kamata, duk da ɗansa Yusuf na iyayensa, yasa suka yanke shawarar kai shi asibiti, saboda ba su da lokacin zauna su ba shi kulawar da ta dace, tunda kowannen su na wajen kasuwancinsa. Matarsa kuma ba ta da lokaci, tana can wajen bara. Gashi magani ake yi amma kamar ba a yi ba, saboda tsananin bakar zuciyar Baffa Ali ya nuna mishi baya buƙatar taimakon su. Sun yi sun yi da shi har sun gaji, amma fir ya ki amincewa. Dole suka haƙura, shi ma suka saka mishi idanuwa. Don kuwa sun bar shi ya ja a jikinsa. Wasu wasa kafar Baffa Ali ta sake kumburewa, wani ruwa na fita daga cikinta mai shegen wari. Tun Baffa Ali yana haƙuri da jurewa har kai ya fara kuka saboda tsananin azabar ciwon da ke damunsa. Zaunawa yake ta kuka amma babu wanda yake kula sai Yusuf. Babba Usman kuwa dama ya zuciya ya fita al'amuransa, yana jiran lokacin da zai gano cewa shayi ruwa ne da kansa ya magantu saboda shegiyar kafiyarsa da muguwar zuciyarsa. Da daddare yau Babba Usman na kwance jiyo ihun dan uwan nasa na kuka yana karawa saboda azabar da ta ishe shi. Yana kiran sunansa ya zo ya taimake shi ya kawo masa ɗauki. Ya so ya ƙyale shi ya sai ya ƙara gano kuskurensa da ya aikata, amma ƙarfin jinin zumunci da ke gudana a tsakanin su ya sa ya kasa aikata hakan. Saukowa ya daga saman gadon da yake kwance tare da jawo wayarsa ya zura a aljihunsa, sannan ya buɗe ɗaki ya nufi ɗakin da Baffa Ali yake. Lokacin ƙarfe 3 dare ne da 'yan mintuna. Ko da ya shiga ya iske Yusuf rungume da shi, shi ma yana kuka haɗe da tofa mishi addu'a. Yana ganin shi ya fara ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga Yusufa tare da riko kafafuwan Baffa Usman yana faɗin, ku taimake ni Usman, ku kai ni asibiti. Mutuwa zan yi, dan Allah ku taimaka mini ku kai ni asibiti, wayyo kafata. Duka Baffa Usman yayi sai shi ya ce ba za ka mutu ba Ali, sai dai idan dama lokacin ka ne. Kaga abin da muke mu guje maka ko tun farko a rayuwarka. Dan uwanka kuma yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, ka zauna kana goranta masa dan Allah ya jarabce shi da lurar da ta zaunar da shi waje ɗaya, kana mishi dariya da kuma iskilanci. To yau gashi kai ma Ubangiji ya damke ka. Ina waccan lafiyar da kake tunƙaho da ita, kake alfahari da ita, kake cewa kana da ƙarfin yawatawa duk inda kake so, dan Allah ya ara maka lokaci. Dube kaka ga yanda Allah ya da kai yanzu, wa gari yawa ya tsakanin kai da shi. Wasu zafafan hawaye ne suka sake zubo. Baffa Ali yana kuka ya ce ka dubi Allah da girmansa, ku taimaka mini ku kai ni asibiti. Ina jin tamkar ana jawo numfashina daga kasan kafata zuwa bakina. Yanzu haka kokawa nake yi da shi ta yadda ba da tabbacin akan zan ci galaba a kaina ko kuma ni na ci galaba a kan shi. Ku taimake ni dan Allah, ku taimake ni yan uwana, fi sabilillahi ba dan halina ba. Shi dai Yusuf wanda kuka babu abin da yake yi, tausayin sa yasa jikin Baffa Usman macewa. Ya ciro wayarsa aljihu ya kira Baffa ya sanar da shi halin da dan uwan nasu ke ciki. Cikin daren Baffa ya taso ya buɗe ƙofa ya nufi gidan su Baffa Usman. Jikin shi na rawa ba tare da ya damu da yanayin daren da ake ciki ba. Sai addu'a yake a bakin sa har ya isa. Baffa Ali na ganin shi ya sake buɗe baki, kai ka ce ƙaramin yaro ne. Yana rusa uban kuka saboda azabar ciwo. Yaya ku taimake ni, kafata zan mutu. Kasancewar Baffa mutum ne mai raunin zuciya, nan take zuciyarsa ta karye ganin yadda kanin nasa ke kuka.
Shi ma ya fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali, ka yi haƙuri, ka kira Allah, insha Allah ba za ka mutu ba. Yusuf, ba ni ruwa a kofi. Ya fara tare da zauna a gaban shi saman wata kujera da ke jikin bangon. Ya jingina bayansa, hawaye na ci gaba da zubo mishi. Babba Ali ko sai nishi yake yana faɗin Allah Allah, kamar yadda ya ji babba ya ce ya kira Allah ya daina ihu da kukan da yake yi. Babba Usman yana tsaye yana kallon sa, ransa yana tunanin dama akwai ranar da ɗan uwan nasa zai ajiye bakar zuciyarsa ya nemi taimako daga wajen su. Tabbas Allah shine mabuwayi a cikin al'amuran shi. Usman, karɓar wannan ka tofa mishi a da Rashida take mana a lokacin da nake fama da larura irin tashi. Zaka tuna ta? Ko rufe baki bai ba suka ji Bafale cirab ya riƙe sunan Rashida yana faɗin, Rashida, ki yi muna da Rashida. Rashida, ina kike? Dan Allah ki taimake ni. Yaya, ku kira mini ita te mana da, dan Allah yaya, ku kira ta taimake ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa ayi saurare lafiya.